Babu sunan ɗan wasa Ousmane Dembele a cikin jadawalin 'yan wasan da za su gwabza na PSG da su da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Haka zalika, babu ɗan wasan za a tafi zuwa birnin London yau domin buga wasansu da za su yi da su da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a kofin zakaran nahiyar Turai, Champions League. Mai horar da 'yan wasa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, Luis Enrique, ya cire sunan ɗan wasa Usman Dembele sakamakon cece-kuce ko kuma takaddamar da suka samu bayan wasan da suka doka ranar Juma'a su da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rennes a gasar Ligue. Ya ci World Cup, ya ci Champions League, ya ci Europa League, ya ci Ligue 1, ya ci Serie A, ya ci Ligue 2, ya kasance top scorer a Europa League, ya kasance top scorer a Ligue 1, indan kuma ya kasance all time top scorer wanda ya fi kowa yawan kwalakwale a tarihin 'yan wasan da suka doka a Faransa wasa. Happy birthday, Olivier Giroud. Giroud ya kasance ɗaya daga cikin 'yan wasan da cika cimma nasarori na musamman, kuma ya kasance ɗaya daga cikin underrated player, ɗan wasan da ba a yi masa kallon wani ɗan wasa. Haka zalika, ɗan wasan da ya cimma nasarorin da wasu manyan 'yan wasan ba su cimma ba. Daga ƙarshe kuma, a matakin shekara 33, Griezmann ya sanar da ya yi ritaya wa bugawa ƙasar Faransa ƙwallo, ma'ana ya daina buga ƙwallon ƙasa sai iya buga ƙwallon ƙungiya. Tare da gagarumar nasarar da ya cimma ta ɗaga kofin duniya da kuma Nation League tare da ita ƙasar Faransa, Griezmann ya yi bankwana da ƙwallon ƙasa.